أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, malam.
To malam, muna taya ku murnan kwanuka masu tarin albarka na aihuwar waɗannan bayan Allah masu daraja. Fatan Allah Ta'ala ya maimaita mana. To insha Allah, akramakallah, muna mu shiga cikin shirinmu. A zaman da ya gabata kuna karanta mana salon da Ƙuraishawa suka ɗoka bayan manzon Allah ya bayyana da shi. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana salallaki da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauka gurin isar da saƙon shi, wanda har mun zo ya zuwa ga salon da ya ɗauka gurin bayyana kira, wanda mun faɗa bayan bayyana kira ɗin akwai matakai da Ƙuraishawa suka ɗauka. Mataki na farko, sun yi ƙoƙari ne a ƙoƙarin su bar wani ya yi musu yaƙi da abin da suke ji matsoro. Wannan kuma wani salo ne da har a wannan zamani ɗin za ka ga wani lokaci wasu sukan fake da wasu ya zama cewa su suke musu faɗa ba tare da sun sani ba. Wannan yasa suka ga hanyar farko da ya kamata su bi na mu'amala da gogayya da wannan kiran na uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine su je su samu baffansa Abu Talib tare da wasu anawin. Abinda ya sa na ƙara kawo shi a cikin wannan salon, a ko da yaushe za ka ga cewa akwai salo na Allah da Annabi, akwai kuma salon da yake kishiyantar shi, wanda kuma alhaƙu wal insafu za ka ga dai ɗan adam ɗin nan shine dai wancan ɗan adam ɗin. Illa kawai kowane ɗan adam yakan dubi zamanin shi da menene aka fi girmamawa, ko kuma da'irar da yake rigimar shi menene aka fi girmamawa, sai ya ɗora salon shi akan wannan. Wannan yasa suka je suka tarar da Abu Talib, suke cewa ya zagi iyayen gidajensu. Me yasa? Saboda wancan lokacin suna ganin ra'ayul am, mutane mafi yawa akan wannan girman iyayen giji suke. Saboda haka akwai buƙatar su ɗanɓara wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, su zarge shi da menene? Zagin su. Wanda da gaske manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zagin su? Kalla. Abu na biyu, suka ce ya aibata addinin su. Suka ce ya wautar da tunane-tunanensu, ya ce iyayensu da suka gabata duk batattu ne. Wanda kaga mujarradin menene duka menene? Zargi ne.
Zargi ne suke.
Saboda haka a matsayinka na babban mutum, dattijo mai matsayi, mai faɗa a je a cikin wannan al'umma, bai kyautu da dacewa ba a ce yaron gidanka ya fito yana irin yin wannan aiki ɗin, wanda kuma yanzu mu muka ɗauki mataki za a ga kamar ba mu yi dattako ba. Saboda haka muka ga bari mu zo mu same ka mu yi ma bayani, ko dai ka ɗauki matakin da ya kyautu da dacewa, ko kuma mu ka ba mu dama da izinin mu ɗauki matakin da ya kyautu da dacewa.
Sosai.
Abu Talib a wannan lokacin alaihi salam ya yi musu raddi jamil, kamar yadda malaman tarihi suka ce, ya ba su amsar da ta kyauta da dacewa. A wannan lokacin kuma zahiri suka gamsu da amsar da ya ba su, suka tafiyarsu.
Na'am.
Illa suna jira ne su gani cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya bar abin da yake ko bai bari ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sai suka ga cewa la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba wani abu da ya bari.
Ya ci gaba. Na'am.
Wannan suka ga cewa suna da buƙatar salo na biyu.
Na'am.
Salo na biyu shine a musamman ɗan adam fil a'ammil agalab yana hukunta mutane ne da tunanin shi.
Sosai.
Yanda yake kallon al'amura siyawa kowa hukuncin irin wannan.
Hukunci sosan gaske.
Akwai wata ba riwaya da malaman akhlaq suke kawowa cewa wani mutum ya taɓa zuwa ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin sahabbai, sai yake ce mishi, alhamdulillah, mutanen Madina sun zama mutanen kirki, alhamdulillah, kowa ya zama bawan Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake ce mishi haka ne. Bayan ya tafiyar shi sai wani ya sake zuwa shi kuma ya tarar da manzon Allah din, sai yake cewa kai, yanzu a ce manzon Allah yana rayuwa a cikin mutane amma mutanen Madina duk an lalace, kowa yana aiki da ba kyauta da dacewa ba.
Mhm. Bawan Allah. Bawan Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce mai al'umma ai sai an bi su a hankali. Sai sahabbai suka ga to ya aka yi shi na farko ya ce mutanen kirki ne aka ƙarfafa shi, wannan ya ce kuma aka nuna mai mutane dai sai a hankali.
Sosan gaske. Aka ayyada shi sosan gaske. Na'am.
Yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yanda malaman akhlaq din suka kawo, sai yake cewa kowannen su yana hakaita kanshi ne.
Na'am.
Na farko mutumin kirki ne, wannan yasa idanun shi da yake kallon al'umma da suwa ne a matsayin shi halin shi.
Kawai yana kallon kowa da halin shi sosan gaske.
Saboda haka sai yana ganin bayan Allah suna da yawa, shi kuma wannan matsala yake da ita.
Sosai.
Saboda haka akwai buƙatar ya samu ya kalli kowa da tabaran shi da madubin shi da yake kallon da yake hakaito kan shi, wanda ɗan adam haka yake, alhaq wal insafu har a wannan zamanin.
Sosan gaske. Mir'at abin nan ya zamanto madibin kanshi.
Yawwa, shi shi da kanshi yake fassara mutane. Wannan zaka ga ko a rayuwa ta yau da kullum macuci zaka ga ya fi ana wani motsi zai ce cutuwar shi za a yi.
Sosan gaske. Sosai, bai da yadda da
Amma wanda bai cutuwar mutane, shi yasa wani lokaci ake cutuwar shi saboda bai ganewa cutuwar, yana kyautata ma al'umma zato.
bawan Allah kyautata ma kowa zato yake.
So da ya zama cewa kuma har a wannan zamanin wasu abubuwan na faɗar su ne da faɗaɗa misalsalai saboda wannan rayuwar da muke rayuwa tsakanin al'ummar musulmi, ba na so in buga misalsalai ne.
Sosai. Na'am. Waƙe
Walla matakin shi na farko zaka ga yanzu ana ɗaukar shi maulana.
Sosan gaske.
Wannan bayyane yake, ba na so in buga misali ne saboda kada wani ya ce na mai da wasu su ne ƙwarai maka.
Sosai.
So na bar ma masu kallo su da kansu su yi tadbiki, kuma tadbiki ɗin in sun tashi su buɗe da'irar shi akan kowa su ɗora shi.
Sosan gaske. Su su yi hukunci sosan.
Wannan in ba su yi haka ba ko ba za su iya gano mabuɗan rayuwa ba, za a yi ta ba su wahala ne har duniya ta tashi.
Sosan gaske. Sosai. Sosan gaske.
Saboda haka sai suka ga cewa zai iya yiwuwa fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ƙoƙari ne ya samu muƙami.
Mhm.
Wannan za ka ga har a yanzu kana motsa za a ce mukami kake nema.
Girma kake so ne shi yasa.
Aka ga akwai buƙatar a tara mai dukiya da kyautuka da 'yan mata masu kyau. Wala Allah zai yi shi ma yana so ya samu mace mai kyau ne. Saboda haka suka je suka tarar da Abu Talib. Illa wata nukta muhimmiya, me yasa da abin da suke so su yi Abu Talib ne wasiɗa?
Na'am.
Kuma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma saƙon shi Abu Talib yake bai wasu bashi? Wannan wata nukta ce da wala Allah nan gaba muka zo magana kan cewa Abu Talib mumini ne ko ba mumini ba ne, mu yi ishara da nuni ya zuwa gare ta.
Sosai. Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Suka zo suka tarar da Abu Talib suke gaya mai to a tuntuɓi Muhammad aji, idan dai matsayi yake buƙata ba mu da wani mushkila, za mu iya bashi matsayi babba.
Mhm. Na'am.
Wannan kuma in an ce an bashi mukami da matsayi bisa la'akari da family ɗin da yake da kuma cewa renon Abu Talib ne da kuma matsayin da shi Abu Talib yake da shi a majalisar dattijawan Ƙuraishawa, wani abu ne da al'umma za su karɓa mana.
Sosai. Mhm.
So in kuma kuɗi yake da buƙata za mu tattara mishi dukiya ya zama cewa ya fi kowa kuɗi. Kuma mata yake buƙata to za mu tattara da 'yan matan da akwai a tace waɗanda suka fi kyau ya zo ya zo da wacce da tafi kyau ya ɗauka.
Mm. Ya duba ajmalul jamilat. Mm. Mhm.
Lokacin da aka gaya ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yake cewa lashi baya buƙatar komai a gurinsu.
Shi abin da kawai yake da buƙata kalma ce ƙwaya ɗaya. In suka faɗe ta, shikenan, ba da wani mushkila a kai.
Na'am.
Shi kalma kawai yake buƙata. Suka ce wace kalma ce? Yake ce musu kalmar la ilaha illallah. Wannan sai ya zama cewa suka firgita, suka tashi cewa yanzu za ka sa aliha su zama ilahan wahid, inna hadha menene? La shay'un ujab.
La shay'un ujab.
Iyayen giji ga su nan da yawa, kuma ka zo ka ce babu kowa in ba ƙwaya ɗaya ba. Wannan ka zo da wani bakon al'amari. Wannan hudda ɗin da wannan matakin na tayi da suka ga bai yi musu ba, suka ga akwai buƙatar su canza hudda. Hudda ta gaba shine huddar yaudara, in saka ta'bir, cewa bari mu canza ma Abu Ɗalib da ɗa.
Na'am.
Musamman ma a wancan lokacin kaga wani zai iya mai da ɗan wani ɗan shi.
Sosai.
Saboda haka sai suka ga to bari mu biyo da wannan hanyar, tunda a al'adar mu wani na mai da ɗan wani ɗan shi. To bari mu kawo ma Abu Ɗalib ɗa a maimakon ɗan shi, sai ya mai da wannan ya zama ɗan shi.
Na'am.
Da abin da ɗa zai yi ma mahaifi, wannan zai yi mishi, mu kuma sai ya ba mu nashi, sai ya zama cewa mun yi mishi hukuncin da ya kyautu da dacewa.
Na'am.
Lokacin da suka gaya ma Abu Ɗalib a wannan karon, ba baya buƙatar ya tuntuɓi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sosan gaske.
Ya ce wannan wani abu ne kawai ba ku yi mini insafi da adalci ba. Kuna so ne in ba ku nawa ku kashe, ku kuma ku bani naku, kuma in rena muku, in rena muku naku.
Mm, Na'am.
Wannan zaluncin yayi yawa, a kashe nawa kuma ni in rene dan wasu. Wannan kaga ba a yi mini insafi ba. So wannan yasa suka ga cewa to wannan hudda ɗin da wannan yaudara ɗin ita ma ba za ta ba da natija ba.
Gaskiya. Ita ma fa bata ci ba. Mhm, mhm.
Yanzu abin da ya rage shine bari su yi barazana cewa to za a yi yaƙi fa, su nuna tura ta kai bango.
Mhm.
Saboda haka suka tarar da Abu Talib alaihi salam, suke gaya mai to yanzu shi kenan, da abin da za mu iya yi, hanyoyin da za mu iya bi na lumana mun bi, ba a karɓa ba, to kawai ku shirya yaƙi.
Mhm. Na'am.
Lokacin da aka gaya ma Abu Talib wannan zancen, kaga yana da buƙatar ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kuma saboda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine jagaban tafiya din.
Sallallahu alaihi. Sosai.
So Abu Ɗalib yana da buƙatar duk abin da aka kawo ya maida mishi, saboda shi ya faɗi abin da ya kyauta da dacewa wanda za a ɗauka. Lokacin da Abu Ɗalib yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan maganar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da za a ɗaura mishi rana a tafin hannun shi na dama, wata a tafin hannun shi na hagu, akan ya bar wannan al'amarin, to ba zai bari ba.
Na'am. Mhm.
Ko dai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara, ko kuma ya zama ƙarshen rayuwar shi akan wannan al'amarin yake.
Na'am. Wannan al'amarin ne sosai.
So ya shirya ya sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala rayuwar shi.
Na'am.
Abu Talib ya bashi amsa da cewa idhhab ya ibna akhi fa qul ma ahbabta.
An gama.
Yace ya kai dan uwana, tafi, duk abin da kaga ya kyautu da dacewa ka faɗi.
Mhm.
Yace na rantse da Allah ba za mu taɓa juya maka baya ba har abada.
Na'am.
Wannan kaga an fara isar da sako ne, har an samu sabiquna lawwaluna.
Sosai.
Duk wannan rigimar da ake fa ba su a ciki fa.
Na'am. Har yanzu dai cikin gida dai ne.
Lala har yanzu cikin gida.
Mutanen dai cikin gida su ne har yanzu ba a faɗi wani na
Mutanen cikin gida, duk wannan kai da kawon da kariyar da ake bayarwa, wa yake bayarwa?
su Abu Talib ne. Amma kuma
Amma shi dan wuta, su kuma sabiquna lawwaluna, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su.
tilka izan qismatun dhiza.
Wannan bayan wannan Abu Talib ya fahimci cewa tunda Quraishi suka fara wannan da'awa ɗin kisa, wannan yana nuna cewa wani abu ne da za su iya zartarwa in suka samu dama.
Mhm. Sosai.
Saboda haka Abu Ɗalib ya tara Banu Hashim da Banu Abdulmuttalib, yake gaya musu cewa kada su taɓa barin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kaɗai.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Kuma duk cikarsu suka karɓa in banda Abu Lahab.
Na'am.
Wannan yasa cewa ya zama cewa akwai buƙatar su ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya a duk wani guri da zai samu kanshi a cikin mutane.
Na'am. Zai samu kanshi. Mhm.
Wani a bisa lissafi Ƙuraishawa sun san cewa barazana ce, kuma A wannan duniya ɗin, a siyasar yanzu ma ana yin wannan barazana. Allah kawai kowa da iya mahadudiyar shi da barazanar da yake.
Sosan gaske. Da salon da kuma yake amfani sosai.
Wani lokaci yana tauna tsakuwa ne suka ce saboda a ba menene?
Aya tsoro.
Aya tsoro.
Sosai.
Saboda sun lura cewa mu kutsa yaƙi tsakaninmu, mu samar da yaƙi tsakaninmu da Banu Hashim, wannan yana nuna cewa duk wani mai goyon Banu wanda Banu Hashim suka yi ƙawance da shi, yana nuna yana muna yaƙar shi.
Shi ma yana tare da shi sosai.
So kuma gidan da muke so mu ɗauki yaƙi da su ba gida ba ne mai sauƙi da za mu iya taka shi mu wuce ba.
Sosan gaske.
Wani abu ne da in aka yi yaƙi ba lissafi baya nuna cewa Ƙuraishawa za su ci nasara.
Za su ci riba, zai bar baya da kura.
Saboda haka ɗayan biyu, ko dai a yi yaƙin da ba su ci nasara ba, wannan yana nuna ƙarshen abin da za su yi barazana shine wannan, kuma an riga an yi ba su yi nasara ba.
Mhm.
So wannan za su bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da abin da yake yi.
Sallallahu alaihi wa. Mhm, mhm.
Ko kuma Banu Hashim ɗin su yi nasara, wannan yana nuna daga wannan lokacin an ƙare da su.
Sosan gaske.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai isar da saƙon shi cikin 'yanci da walwala.
Sallallahu. Sosai.
Wannan yasa suka ga cewa yanzu tunda sun yi barazana, wanda kuma siyasar duniya da ma'abuta musulmai ma har yanzu suna irin wannan siyasa ɗin maulana, siyasar ban tsoro.
Mhm, mhm. Sosan gaske.
Da suka ga bata ci nasara ba, su ci nasara ba, yanzu ba abin da ya rage musu illa kuma su zo su canza salo.
Mhm.
Wane salo? Salon ɓata suna, salon ya za a yi a kange mutane ya zuwa ga sauraren shi,
Sosai.
da kuma salon ƙazafi da ɓata suna. Wannan kuma salo ne da har yanzu za ka ga da musulman da waɗanda ba musulman ba duka suna aiki da shi.
Na'am. Wanda lil asafa ma za ku ga musulmai ma su suka fi amfani da wannan
Sun fi tsanantawa mana, musamman ma a tsakanin al'ummar musulmi ɗin.
sosan gaske, irin salo na ɓata suna za ka gan abin takaici.
Sosai mana, za ka ga masu shi yasa za ka ga al'amari wannan tsakanin baka guda biyu. Mutum ya zo ya ce zai yi al'amarin shi ba addini a ciki.
Mhm.
In ka lura da siyasar mutane yanzu, musamman a gurarenmu, za ka ga salon alon zai kayan shi, ba ruwan kowa da shi maulana.
Ba ruwan kowa da shi, kowa harkokin gaban shi yake.
Amma dan ran da ya shigo da addini a ciki, to daga wannan lokacin rigima za ta fara tashi maulana.
To laƙabi da sosan gaske.
Da wannan kaga muguwar siyasa ce ma al'asafi shadida. A ce in mutum zai yi abu ba addini zai yi salon alon, amma yana shigowa da addini to za ka ga cewa magana ta lalace.
Na'am. Sosan gaske. To magana sai a hankali.
Wannan kuma waƙe da reality ne al'ummar mu suke rayuwa a cikin ma al'asafi shadid.
Mm, sosai malam.
Aka ga mutum din yana kayan shi ba addini, ba ruwan kowa da shi. Saboda haka abu na farko da suka fara daga cikin salallakin da suka bi, bari mu hana a saurare shi.
Mhm. Mm, sosai.
Saboda haka muna da buƙatar mu hana aji, saboda ya za a yi mutane su karɓi abin da ya zo da shi in suna sauraren shi?
In an saurara an ji me yake ɗauke da.
Saboda haka suna da buƙatar da duk abin da suka mallaka na ƙarfi su hana a saurare shi.
Sosai.
Wahum yanhauna anhu
Wa yan'auna.
wa qala alladhina kafaru la tasma'u
La li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun.
la'allakum taghlibun. Kawai shine yanzu kar aji.
Mhm.
Wanda yake nuna ma
Ayi tada harguwa.
abin da mantiƙin manzon Allah da musulunci, duk wanda yake ɗaukar salon kar ka sauraruwa ne kaɗa'an ba salon addini ba ne.
Mhm. Sosai. Wani wasu al'umma ne sosan gaske.
Salo ne menene mai kishiyantar addini. Wa illa kai da kake da addini kana ganin kana da dalili da hujja, me yasa kake jin tsoron a ce ba da saurari wani?
A zo a baje sosai.
Bar shi ya sa saurare shi mana. Manzon Allah ya ce kar a saurare su, su a suke cewa kar a saurara?
La.
Su suke cewa.
Su wanda ba su da hujja.
Wannan salo na biyu da salo na farko da za mu iya cewa da suka ɗauka bayan waɗancan salallaki ɗin ba su ɗauka ba, wanda ma alasafi shadida har yanzu al'umman musulmi suna rayuwa da shi.
Na'am. Bayan wa'ancan matakan da suka ɗauka ba su
Duk wanda ya baya so wani ya naƙashe dalilin shi, kawai zai samar da hanyar kar a saurare shi.
sosai, da ƙazafi da cin mutunci.
Na biyu shine abin da ka faɗa, sukhriya da istihza'i da tuhumomi maulana.
Mm. Sai a hankali.
Kaza ne. Ba ka ganin yadda yake? Ba a wani lokaci ma akwai buƙatar a saki lafuzza ɗin da za a wutar da shi, a bashi suna maulana.
Sosai. Sosai. Sosan gaske.
Da ma al'asafi shadida har da waɗanda bai kamata su yi ba suna yin wannan siyasa ɗin. Sai su ba da suna.
Sunan wani lokaci ma akwai buƙatar a yi aiki saboda a wulaƙanta shi, a nuna shi ba kowa ba ne.
Wani suna za a ba mutum wanda kamar mutane za su kyamaci ma'anarsa ba shi ma'anarsa ba su gare shi.
Sosai mana, sosai mana. Wani lokaci ma za ka ga ma'anar mai kyau ce, illa kawai su wasu sun kirkira mai wata ma'ana ce suka bai da shi mummunan ma'ana, wanda kuma yau da gobe a wayi gari sai su tarar da kansu sun fada, musamman duk lokacin da ya zama rigima ce tsakanin karatu da hargido.
So, mhm, mhm, mm.
Ƙarshe nasara tana gurin ilimi ne da hankali.
Tabbas haka, tabbas haka ne ma.
Jahilci da hauka ba sa nasara. Ko da ko za su lalata sunan wasu, su ɓata wasu, a ƙarshe dai ka ƙarshe natija ina take tukewa?
Aslan. Mm.
Gurin karatu da hankali. So wannan yasa za ka ga a siyasun yanzu za a iya ɗaukar kalma mai kyau ce, amma kuma sai a mai da ita mummuna. Sai ka ga da kalma mai kyau ake menene? Jifar mutum.
Ake jifan mutum sosai.
Wannan sai ya zama cewa salon da suka ɗauka kenan, wanda a bisa ɗabi'ar wannan salo ɗin na istihza'i da ba da alƙabu yana iya jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Mhm.
Wani lokaci wanda aka ba sunan yakan iya samun karewa a zuci, ya samu wata uqda ta
Sosai. Nafsiyya.
nafsiya, ya ga cewa yanzu duk gashi da yana rayuwa a cikin al'umma, ana ganin ƙimar shi da darajar shi, kowa yana kiran shi al'amin, amma yanzu ya koma kahin, sahir, kazzab ila akhiril qa'ima.
Sosai, sosai. Mhm, mhm, mhm. Mm, kaza. Mhm, mhm,
Saboda haka ɗaya daga cikin hadafinsu shine su sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nafsiyan ya kare, ya zama aikin da yake yi da kanshi ya fasa.
mhm. Mhm.
Wala Allah kila shi ma ya zo in ba annabin gaskiya ba ne ya ce la, ni ba annabi ba ne.
Na'am, saboda ya hutan da kanshi.
Kaga sai ya zama cewa yanzu sun maida abin nan da a yanzu ake ce ma yaƙin ruwan sanyi.
Mhm.
Saboda haka suna da buƙatar tuhuma kowace iri. Me hadafi? Kawai a sa shi aikin da yake yi ya fasa.
Mhm.
Wannan yasa a siyasar duniyar yanzu da ma'abuta addinin da waɗanda ba sa addini za su lura da hadafi menene. So in hadafi ana so kar mu yi kaza ne, to yanzu sai mun yi.
Sosai.
Wannan yasa za ka ga a siyasar duniya har da ma'abuta addinin wani lokacin maƙiyansu suke ba su hudda. Menene ba kwa so mu yi? In suka ga sun fara dukan mu abin kaza, ce to wannan abin da ba kwa so ko to sai mun yi shi.
Sosai.
So uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa ƙa'ida ba inda za a iya zama cewa ya tasirantu da wannan wanda zai sa shi ya bari, kalla ba maganar bari a kai.
Sosai saboda Mhm, mhm.
Hudda ta biyu shine su hana wasu su kusanto shi, tunda akwai wanda shi yana so ya rayu salon alam, shi baya son rigima da hayaniya.
Na'am. Mm. Shi
Saboda haka in aka yi ta ba da laƙubba ya san cewa lalle wani zai san cewa yau abin da wani yake faɗa gaskiya ne, amma shi bai shirya ɗaukar wannan alƙabu ɗin ba, saboda haka zai koma gefe.
zai koma gefe. Mm.
Wani kuma wannan alƙabu ɗin su ne za su hana shi a sasan ma ya bincika gaskiya.
Sosai.
Kuma tun a wancan lokacin an samu wannan, kuma har yanzu abin da yake aukuwa, wani ya san cewa eh wallahi gaskiya fa abin da wani yake faɗi da aka ba laƙuba fa wallahi daidai ne ba, amma shi bai shirya ɗaukar waɗannan alƙabu ɗin ba, saboda ba zai rayu cikin al'umma ya saki ya wala ba.
Har yanzu. Na'am. Sosan gaske. Mm.
Wani kuma waɗannan alƙabu ɗin su suke katangance shi da ya zuwa ga gaskiya.
Na'am.
Wannan matakan da suka ɗauka, wannan duka muƙaddima ce da ina so in bayyana cewa suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun lura da cewa salon kiran shi kira ne da in aka ƙyale shi ba da waɗannan matakan ba zai yi galaba, za a wayi gari kowa ya zama irin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wa illa da wani kira ne da bai da hikima, ba wani abu ba ne da akwai lissafi da hankali a ciki ba, ba sa da buƙatar ɗaukar wannan salon.
Ba sa buƙata.
Me za su yi? Kawai za su ce zo ka faɗi abin da kake faɗa, mu kuma ga abin da muke faɗa.
Mhm.
Amma duk lokacin da ka ga irin wannan salo, ka tabbata wanda ya ɗauke shi kowane ne ya kasa, kuma yana jin tsoron wanda ya ɗauki salon akan shi.
Mhm. Sosan gaske. Wancan sosai.
Ko da ko bai zo, ko da ko jikan shi ne maulana, ko da bai zo ya faɗa ba, kada hanya duniyar dalili da hankali tsoron shi yake ji, ya tsoron shi yake yi mana.
Yana nuna cewa ya gajiya ne, saboda haka bare shi bi wata hanya.
Saboda haka bai da wata hanya in ba waɗannan hanyoyin ba.
Mhm. Sosan gaske.
Saboda haka zai amfani da matsayin shi ne a cikin al'umma, sai ya zama cewa ya wautar da al'umma.
Mhm. Mhm.
Amma da sunan karatu da dalili da hujja, wannan yana nuna cewa siyasiyan wancan ya riga ya yi galaba da shi, tsoron shi yake yi.
Mhm. Na'am.
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kiran shi. Dama wannan shimfiɗan na ita ne muqaddima saboda in bayyana salo Na ya yake isarwa.
Mhm, mhm. Sosai.
Wannan wani abu ne da za mu bar ma Imam Ali alaihi salam ya wasafta muna uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Salamullah. Sallallahu alaihi.
Ku haska muna wannan ibara din. Imam Ali a wasafta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ɗabibun dawarun bi tibbihi
Na'am.
wa qad ahkama marahimahu wa ahma mawasibahu yada'u dhalika haythu alhajatu ilayhi min qulubin umyin wa adhanin summin wa alsinatin bukmin muttabi'un bidawaihi mawadi al-ghafla wa mawatin al-haira.
Na'am. Mutum al-hayra.
Wannan kaga Imam Ali alaihi salam ne yake sifanta mana uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi ya yake salon isar da saƙon shi.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Za a taimaka a ɗauke muna kafin mu yi sharhi, ya zama cewa mun haska ina muka ɗauko wannan magana ɗin ta Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Waɗanda suke bayan labulen suna jina, suna tare da mu za ku taimaka ku ɗauke muna.
Yawwa, in suna tare da mu sai su ɗauke mana. Na'am.
Ba san ko ba sa jina ba.
Eh, wala Allah ba sa je kenan.
So Imam Ali alaihi salam a wannan ibarar tashi yana ƙoƙarin ya bayyana muna salo na kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wannan ina ya zo? A Nahjul Balaga ne, Sharif Radi ne, Muhammad ibn Hussein, mujalladi 1, bugun Hijirat ne, Qom, bugu na farko shekara ta 1414, shafi na 156.
Da sun haska. Na'am.
Wannan kaga Imam Ali alaihi salam ya yi amfani da kalmomi ne da suke bayyana salon kiran uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kalma ta farko yake cewa ɗabibun ne dawarun bi tibbihi,
Na'am.
mai magani ne wanda Imam Ali alaihi salam yana ƙoƙari ya kusanto ma da al'umma su fahimci salo na uban tafiya.
Na'am.
Wannan Imam Ali alaihi salam ya faɗi shi ne saboda ya bayyana fitinar da za ta zo ma al'umman musulmi.
Na'am.
To a ciki yake ambatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa manzon Allah likita ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda kaga likita, muna da likita na gangar jiki, muna da kuma likita na ruhi.
Na'am, kuma muna da likita na ruhi. Na'am, sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam likita ne mai magance cutuka.
Na'am.
Likita ɗin nan kala biyu ne. Akwai likitan da yake zaune sai dai marar lafiya ya zo ya tarar da shi, ya ce mai likita na zo ina da matsala kaza, ka bani magani.
Ya zo ya iske shi sosai.
Ya ba shi maganin da zai rubuta. Wannan duka likitocin guda biyu, da likita na gangan jiki da likita na ruhi, da za ka tarar da akwai waɗanda zaune suke suna jiran mara lafiya ya zo ya ba da, ya gaya musu matsalolin shi su warware mai.
Na'am. Da na ruhi. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba irin wannan likitan ba ne.
Na'am.
Ya ce da warun bi tibbihi, shi likita ne da bai yarda ya zauna ba.
Na'am.
Ba yana zaunawa ba ne ya ce ma al'umma ni manzon Allah ni tunda Allah ya aiko ni kuma rahmatan lil alamin ne, saƙon nan da na zo da musulunci ya zo, ku kuke da cuta, ni ne mai magani, ku kuke buƙata ta, ba ni nake buƙatar ku ba.
Alamina ba ne, zan jira sai mutane sun. Na'am.
Addinin nan na Allah ne, ku kuke buƙatar addini, ba shi yake buƙatar ku ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaman shi. Imam Ali alaihi salam yake cewa kalla, salon manzon Allah ba wannan ba ne.
Ba haka ba ne.
Dawarun bi tibbihi, shi zuwa yake yi ya nemi masu cuta don ya warkar da su.
Dibbihi, na'am. Dan ya warkar da su. Na'am.
Yana yawo ne yana neman masu cuta ya warkar da su.
Na'am.
Ba zaunawa yake yi ba ya jira masu cuta, musamman ma in ka zauna wani mai cuta ba zai taɓa zuwa neman magani ba.
Na'am. Ba zai neme ka, musamman wannan rashin lahiyan da suke ɗauke da shi sosan gaske.
Kowace rashin lafiya, har da rashin lafiya wannan ta jiki, musamman a rayuwar malam Bahaushe, fil amil agalab in ka gan shi ya je neman magani al'amari ya lalace.
Ta yi zafi ne.
Wannan na lafiyan ma ba na jiki ma baya zuwa, balantana na ruhi ya tafi.
To ban sani ba za ku kammala fassara shi ne ko?
La mushkila, in za mu je hutu muka dawo hutu sai in yi bayani, tunda kalmomi ne da suna da buƙatar bayani da sharhi da dalla-dalla, Malam Mustapha.
To a yi musu bayani yau. To insha Allah kenan muka je hutu muka dawo sai mu kammala.
Za mu iya tafiya hutu muka dawo sai in ci gaba da bayani.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akar makala kuna ƙoƙarin yi mana sharhin maganar Imam Ali alaihi salam sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, a wannan don malaman da suka yi sharhin zantuka ɗin Imam Ali alaihi salam za su iya koma su ga ya aka yi bayani ɗin.
Akarmakumullah. Alaihi afdal salatu
Imam Ali alaihi salam yake cewa manzon Allah tabibun dawarun bi tibbihi ne.
Alaihi salam.
Likita ne, amma ba likitan da yake zaune yana jiran marar lafiya ya zo ba.
Na'am.
Da unwanin cewa ni taimakon marar lafiya nake yi, marar lafiya yana buƙata ta.
Na'am.
Wannan hakikatan haka ne. Amma salon uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba wannan ba ne.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Kuma likitan da yake yawon ya nemo marar lafiya ya warkar da su, kamar yadda suke faɗa, ya fi tajriba, ya fi ƙwarewa akan wanda sai ya zauna an tarar da shi.
Na'am. Sosai.
Almuhimmu ko yaya ne likita misali na jiki yana nemo ko bai nema, mu muhimmi wannan kawai misali ne Imam Ali alaihi salam yake bugawa cewa manzon Allah likita ne na ruhi kuma har da gangar jiki, amma baya zaunawa marar lafiya ya tarar da shi, shi zuwa yake ya nemi marar lafiya ya warkar da shi.
Na'am.
Wannan kaga sifa ɗin salon kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa.
Wannan salon kira ne da masu rigima da shi so dole su nemi kayan yaƙin rigima na gaske.
Sosai.
Salo na biyu ya ce qad ahkama marahimahu, maganin shi ya kyautata shi kyautatawar da ba zai lalace ba. Wannan haka wasu masu sharhi suka fassara ibara ɗin Imam Ali alaihi salam. Wasu malaman suka ce la, Imam Ali ba yana so ya ce wai manzon Allah ya kyautata maganin shi ne da yake bayarwa ba, la, magani ne da zai iya hawan kowace irin cuta.
Magungunan da yake ba mutane ba. Na'am. Na'am.
Ma damar an ɗaura shi daidai, an yi amfani da shi daidai, to zai magance kowace irin cuta.
To zai warware wata matsalan sosai.
Wannan kaga wannan ma'anar kuma ta fi dacewa da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa.
Likita ne mai maganin da ba wata cuta da za a ɗaura maganin, ma damar an yi amfani da shi daidai, da ba za ta warke shi ba.
Da ta'alimat ɗin da ya ba da.
Yawwa. In kaga an sha maganin ba a warke ba, to ba a sha shi daidai ba, ko mai isar da maganin ne bai isar da shi daidai ba. Amma ma damar ya isar da shi daidai, to sai ya ba da natija. Magani ne da ba zai taɓa yiwuwa ba zai ba da natija ba. Wa ahma mawasimahu, kayan aikin shi da yake amfani da su ko da yaushe a shirye suke, a daidai suke gurin su yi aikinsu.
Na'am. Na'am.
Yana da maganin da ma damar an yi amfani da shi a daidai zai ba da natija. Sannan kayan aikin shi koyaushe a shirye suke, kawai suna da buƙatar a yi aiki da su.
A shirye suke. Aiki in ya samu sosai.
Sifa ta uku huɗu, yada'u zalika haythu hajatu ilaihi.
Na'am.
Manzon Allah a ina yake ba da magani? Yana samun mai lafiya kalau ya bashi magani? Imam Ali ya ce a'a. Ina yake ɗora maganin shi? A gurin da cutar take.
Lokacin da buƙatuwan take.
Yana ba da magani ne a lokacin da ake buƙata. Baya ba da magani kafin buƙatar shi. Baya ba wanda baya buƙatar magani magani. Yana ba da maganin shi ne a lokacin da ake buƙatar shi.
Na'am.
Ya ce min qulubin umyin, zukata ne makahi, wa adhanin summin, bebaye ne,
Na'am. Kunnuwa.
kunnuwa ne bebaye da ba sa ji, wa alsinatin bukmin, da harsuna ɗin da ba sa iya magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai buɗe zukatan da ba sa gani ya sa su su karɓi hasken ilimi da shirya.
Na'am.
Kunnuwan da ba sa ji ya barkar da su, ya zama cewa za su iya sauraron wa'azi da nasihohi. Za su iya sauraron gaskiya.
Sosai.
Harsunan da ba sa iya magana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai buɗar da su su faɗi gaskiya, su faɗi daidai. Imam Ali alaihi salam yake cewa muttabi'un bidawa'ihi mawadi al-ghaflati wa mawadin al-haira. Tare da haka zai koma ɗabibun ne yana yawo, amma zaɓi son kai yake yi. Imam Ali alaihi salam yake cewa da wannan maganin nashi kuma guraren da suka gafala da waɗanda suke cikin haira, suke cikin kokwanto da shakka, to yana bibiyar su. Baya cewa wane da Allah ƙyale shi, ya za a yi in je guri kaza. La, akwai waɗanda sun gafala daga shirya ɗin, ba su ma san akwai wani abu sunan shi shirya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai je ya same su, ya kai musu shirya ɗin. Wa mawatin alhaira, akwai waɗanda an rikitar da su ne, an haifan musu da shubha ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai cewa ƙyale su, wanda ya ga dama ya shirya, wanda ya ga dama ya ɓace. La, manzon Allah yakan je ya cire musu wannan kokonton ne. Wannan ma'ana ta farko da malamai suka ba wannan kalma ɗin. Wasu malaman suka ce la, Imam Ali alaihi salam yana so ya ce manzon Allah yana bibiyar jahilai ne da batattu.
Sosai.
Ya je ya tarar da jahilai, ya ce musu ga shirya na so muku da ita.
Sosai.
Zai je tarar da batattu ya shirya da su.
Sosai.
Baya cewa wane jahili ne da Allah me ake yi da shi, banda Lokacin da zan tsaya in gane da shi.
banda lokacin da zan tsaya.
La, manzon Allah bai imani da wannan mandakin ba. Bai cewa wani batacce ne baya son gaskiya, an yi da shi, an yi da shi, ya ki ganewa. Lala, manzon Allah bai yarda da wannan ba. Likita ne da bai yarda akwai wani da ba zai iya warkarwa ba. Wannan salo ne da ba wani a duniyan nan da zai bi wannan salon wanda ba zai ci nasara ba. Kuma zai ba makiyan shi wahala.
Sosai.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan shine salon kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala
Mu dawo mu kalli kanmu, bainana wa bain Allah. Da gaske mu likitoci ne masu yawo?
Balma wanda ke son maganin ma wani lokaci hana mishi ake yi.
Mun maganinmu ingantacce ne da yana maganin kowace irin cuta.
Subhanallah.
Kayan aikinmu a shirye suke.
Kalla.
Muna ba da magani lokacin haja.
Zaɓi son kama ake yi wani lokaci.
Muna biyar jahilai da batattu mu shirya da su. Wace suna muke da ita? Ba ma kira.
Muna kira.
Me yasa muka kirkira namu hanyoyi?
Wannan kuma lalle alamomin tambaya ne da ya kamata mutum ya koma makanshi tsakanin shi da Allah ya ji.
Wannan kuma duk kira ki al'ummar musulmi bai da wani alaka iya mu kowa da kowa.
Ko da al'umma sun fahimci wani abu, kai kafi kowa sanin kanka. Ka koma ka azama kanka alaman tambaya tsakaninka kai da Allah.
Da gaske kiran ka irin na manzon Allah ne?
Eh, sosai.
Ga yadda yake yin nashi. Da gaske kai haka kake yi?
Sosan gaske.
Imam Sadiq alaihi salam ya kara muna da wani salo. Wannan kaga ga sha'anin kiran shi, amma ya yake tunkarar masu cuta din? A haska mana wannan hadisin. Wannan ya zo ne a Kafi, hadisi mai namba 394. قال أبو عبد الله الصادق عليه السلام: ما كلم رسول الله صلى الله عليه وآله العباد بكنه عقله قط. قال رسول الله: إنا معاشر الأنبياء أمرنا أن نكلم الناس على قدر عقولهم.
Na'am.
Yanzu Imam Sadiq alaihi salam yanzu yana ƙara warware muna zaman shi ɗabiban da warun bi tsibbihi, ya yake aza bayanan shi. Yake cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine hankali na farko. Tun daga nan Imam Sadiq yana gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suwa yake da alaka, da masu hankali. Nan gaba za mu yi sharhi. Imam Ali ya faɗa.
Daga cikin ayyukan manzan Allah shine hankulan da suke ɓoye
Itharatul uqulil madfuna.
ya sa yanzu su dawo su rinka aiki. A usulubi da salon manzan Allah ba wani abu sunan shi aji hankali da ilimi. La, usulubin manzan Allah hankali da ilimi ne. Wanda hankalin shi baya aiki, manzan Allah bai amfana da rashin hankalin shi ya ɗora shi akan al'amari. La, yanzu sa yake hankali yake maida shi.
Maida shi mai hankali Awwalan.
Jahili, manzan Allah bai amfana da jahilcin shi ya haƙƙaƙa hadafin shi. La, maida shi malami yake yi.
Sannan ya amfanar da al'umma da shi.
Imam Sadiq yake cewa manzon Allah al'aqlul awwal ne, shi ne hankali na farko. Bai taɓa magana da mutane daidai da hankalin shi ba. Ya yake yi? Ya ce an umarce mu mu yi magana da mutane daidai da hankalinsu. Hakika ce ƙwaya ɗaya da aka bashi, aka ce ya isar ma da kowa da kowa ita tun daga wancan lokacin har duniya ta tashi. Wannan yana nuna al'ummar da zai isa ma mutane ne mabambanta. Akwai waɗanda sun iya rubutu, akwai waɗanda ba su iya ba.
Ba su iya rubutu.
Akwai masu ilimi, akwai waɗanda ba su da ilimi. Akwai waɗanda sun kai makura a lissafi da tunani, akwai wanda zero yake a lissafi.
Masu kaifin ƙwaƙwalwa, wanda
Akwai madaidaita, akwai wanda tun da ya zo duniya, katin yana yaro, ka kanka in ka kalle shi ka san Akwai wanda har ya girma ka san kwakwalwar shi ta ƙananan yara ce.
Ka san kwakwalwar shi tana aiki sosai. Bata nuna ba har yanzu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an bashi wani sako ne ya isar. Sannan saƙon nan ba isar da shi zai yi ba daga wancan lokacin an gama aiki bala, wani sako ne da har duniya ta tashi yana magana da mutane. Wannan yana da buƙatar ya isar da shi ta yadda duk wanda ya zo zai ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba mai lissafi da bin kwakwafi wai kai magana da shi daidai da irin wanda baya bin lissafi da kwakwafi. Amma wannan yana nuna kuma wanda baya lissafi sai ka fake da rashin lissafin shi ka ɗora shi akan ba daidai ba. Kalla, manzon Allah bai imani da wannan salon ba. Ce la, mutanen mu ba ganewa suke ba, ba sa buƙatar wani bahasi mai ƙarfi. Kawai wannan daidan yadda suka saba nan kawai a tafi haka. Wannan usulubi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi imani da shi ba.
bai dace da duniyan.
Saboda so ake yi su yi ta zama a haka.
So ake su taso su ɗaga Sosan gaske.
So ake yi su taso su yi sama. Wannan yasa dan mabiyin Imam Mahdi alaihi salam dole yana da buƙatar ya taso ya kai matakin da zai yi wa Imam Mahdi alaihi salam aiki. Kuma duk wanda ya bar al'umma baya ɗago tunaninsu, har duniya ta tashi ba za su taɓa yi mishi aiki ba.
Sanda zai iya fahimtar maganar shi.
Yana yi suna ruguzawa saboda ba sa gane me yake nufi.
Sosan gaske, yana cewa a yi gabas sai su fahimci in aka je gabas ɗin a zagaye.
Suna yi mishi yamma. Saboda haka kowa zai rinka ɗauko magana shi ne yana ɗora ta daidai da maslahar shi shaksiya da biyan bukatun shi.
Sosan gaske, sosan gaske.
So dole ne mai kira yana da buƙatar yadda mutane hankalinsu ya ɗago da su.
Ya ɗaukake su zo daga wancan mustawan na ƙasa sosai.
Dole yana da buƙatar su kawo ta mustawa ta lissafi da tunani.
Sosan gaske.
Amma ba ya amfani da sadajar su ba, ya zo ya ta amfani da rashin ganewar su ba da jahilcin su da ƙarfafa cewa a wanzu a cikin jahilci. Wannan kaga ba salon yana so mutane su gina al'umma ba ne.
Wanda lil'asafi shadid Za ku ga malam ma wani usulubi, za ku ga wasu ma so suke su buga kai. Kaman akwai wanda suna jin daɗi su kawo wata matsala da kan kowa shi buga.
Yawa sun kawo mutane matsalar da kowa ya kasa gane me suke nufi. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Manzon Allah ma da yake faɗar magana ana ganewa. Ba yanda za a yi a ce wai dan wai gashi magana ce wai ba wanda ya gane me yake nufi, wai shi kaɗai yake gane. To me amfanin ta ne? Ba ta da wani amfani. Ya riƙe kayan shi mana.
Ɗayan biyu ne, ko dai shi ba mai hankali ba ne, ko kuma ya rena waɗanda yake ma magana ya maida su mara hankali.
Amma ba wannan yasa kuma dole ne. Sannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba kawa mutane hukunci iri ɗaya ba.
Bai.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka yi kawai kallon ka suke yi.
Sosai.
Saboda haka a dunkule za mu zo mu yi bayani, musamman akwai wata muqaddima da shimfiɗa da taudihi da bayanin wannan matsalabin da nake so in faɗa, wanda Ayatollah Jawadi Amuli ya yi a tafsirin shi maudu'i, wanda ya ba suna Siratul Rasul al-Akram fil Qur'an al-Karim.
Na'am.
Yana so ya yi siran manzon Allah ne amma daidai da abin da Alqur'ani ya zo da shi. So baya buƙatar ya kawo ruwayoyi sai dan ƙarfafawa ko ya rinka malaman tarihi sun ce la, iya Alqur'ani ya kawo siran manzon Allah.
Mahanga Alqur'ani.
Mahanga Alqur'ani akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Da ya zo akan wannan nukta din ya yi bayani, musamman da ya zama Alkur'ani mai girma ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gaske salon shi shine umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim.
Qadri uqulihim, na'am.
Amma kuma bai yarda da kafa hujjar da zai amfana da raunin mutane ba, ya kawo musu soki burutsu ko zancen zuci ba, tahayyulat ba, abubuwan da duk wani mai hankali mai ilimi in aka bashi su cikin sauƙi zai wurgi da su.
Sosai.
Manzon Allah ya san mutane kala-kala ne, kuma zai yi magana da su daidai hankalinsu, amma da kuma dalili mai ƙarfin da wanda yake magana da shi bai isa ya ruguza shi ba.
Na'am.
Wannan yasa Alkur'ani me ya gaya mana? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazimi ne ka yi kira daidai da hankalinsu, amma kana da hanya guda uku.
Na'am.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati.
bil hikmati.
Wannan ta malamai da masu lissafi da malaman falsafa da masana karatu da duk wani mai jin ya isa a duniyar karatu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi magana da shi bil hikma yake. Wannan shine abin da suke kira da burhan, hujja, dalili. Akwai wanda shi baya ba zai gane wannan dalilan ba.
Wanda in ka tsaya za ka yi ta wahal da shi za ka yi sosai.
La wallahi shi ba zai gane me kake cewa ba. Kila ma in imani zai sai Allah ya ce wal mau'izatul hasana.
Ya gaji.
Akwai wanda shi kwadaitar da shi a ce mai in ka karɓi wannan abin da na zo da shi, akwai aljanna, aljannan nan akwai hurul ini, hurul ini nan akwai ayaba, akwai giya, akwai gulbi, akwai buƙata a sawwara mai aljanna shi abin da yake zai sa shi a kwadaitar da shi ko a tsoratar da shi, shi abin da yake ganewa kenan.
Akwai gurin shaƙatawa, gurin shan iska. Sosai. Sosai, yaren da ya gane.
Wannan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi in ya zo hakika ci ƙwaya ɗaya, akwai aljanna ɗin nan, akwai wutan nan, amma irin wannan ba zai tsaya kaba mai hujja irin yadda zai yi da filosofi ba, saboda shi wannan baya gane waɗannan lissafe lissafen na hankali. Kawai shi abin da ya dame shi ya zama cewa akwai aljanna, akwai wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mai akwai wuta, akwai aljanna, kuma ya tabbatar mai ta hanyar da zai iya gane cewa tabbas hakikatan akwai su. Ba wani abu ba ne kawai da ina faɗa saboda ina so ka yarda ba. La, kai za ka iya neman in yi ma duk abin da kake so saboda in tabbatar ma da akwai shi.
Sosai.
So akwai wata magana ce da zan faɗa da zan iya kafa hujja da dalili a kanta na cewa lallai akwai ta, amma kuma bai zo ya kabarin ka kafa mishi hujja da dalilai ba na hankali, na istidlali, na malamai da malaman filosof da falsafa da abin da ya kama.
Na irin wanda suna buƙatar muƙaddima.
Akwai wanda la bai gane istidlali, bai gane wa'azi, shi mujadala ya iya. Sai Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Ba mu hana ka kai mujadala ba kai, amma kar kai irin tasu. Ka yi mujadala billati hiya ahsan, jayayya amma ta daidai. Ka yi mujadala ka tabbatar da daidai.
Na'am.
Bari in buga misali. Akwai mutumin da yana so ya tabbatar ma mujadala yake da ita, gardama. Saboda haka yana so ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yanda al'ummar musulmi suke faɗa yana da iko, ba fa haka ba ne.
Na'am.
Sai ya zo ya samu Imam Sadiq alaihi salam. Sai yake ce ma Imam Sadiq, da gaske Allah zai iya ɗauka duniya ya sa ta cikin kwai ba tare da ya ƙara ma kwai girma ba, ba kuma ya rage ma duniya girma ba?
Ya sa cikin kwai? Na'am. Kuma ba ya matse.
Wannan mujadala yake, jayayya yake yi.
Kuma ba zai karɓi wani jawabi wani inda
La, ba zai karɓi wani abu ba. Kawai shi yana son mutanen da suke a nan gurin a tabbatar musu da cewa Allah fa baya da iko fa, wa illa da yana da cikakken iko yanda kuke faɗa, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ya kamata ya rage ma duniya girma, ya ɗauka duniya ba tare da ya rage mata girma ba, ya sa ta cikin kwai ba tare da ya ƙara ma kwai girma ba. Sai Imam Sadiq alaihi salam yake ce mai, kalli sararin samaniya ɗin nan. Ya kalla, ya kalla, ya kalla, ce iya ina ganin ka kake iya gani? Ya ce na ganin kaza, na ganin kaza, na ganin kaza, na ganin kaza. Ya ce wannan abin da idanunka yake gani ya fi idanunka girma? Ya ce tabbas wannan a bayyane yake, kowa ya sani wannan abu kaza ya fi ido na girma, abu kaza ya fi ido na girma.
Sahih.
Ya ce ba ka ganin Mahaliccin da ya halicci idanunka ya halicci waɗannan abubuwa, wannan ɗan ƙaramin ya zama cewa bai kai girman kwai ba, amma yana ganin sararin duniya ɗin nan, ba ka ganin zai iya ɗauka duniyar yadda ya ɗauko wannan abin ya sa shi a ido, ya sanya shi a cikin kwai?
Ɗan ƙarami wanda bai kai girman ƙwai ba. Mhm. Ya sa ma ita cikin ido. Sai shi shiru ai da fa buhita alladhi.
Sai shiru. Sai ga lalle fa wallahi zai iya fa. Shikenan sai ya tafiyar shi.
Mhm.
Wannan mujadala yake yi, Imam Sadiq ya sani.
Mhm, mhm.
Akwai failasufin da ya zo ya tambayi Imam Ali alaihi salam irin wannan tambayar.
Zai ce mishi ba yi.
Ya ce Allah zai iya sa duniya a cikin kwai, bai rage ma duniya girma ba, bai kara ma kwai girma ba.
Mhm.
Ya ce wannan abin da kake faɗa ba zai yi ba. Ya ce amma matsala ba ta mai aiki ba ne, ta wanda za a yi aikin nan shine ba zai iya karɓa ba.
Mm.
Duniya ce ba za kwai ne ba zai iya karɓar duniya ba.
Ƙabiliyatul ƙabila.
Da kwai zai iya karɓar duniya, da Allah ya ɗauka duniya ɗin ya sa.
Da an same shi.
Amma matsala ba mai aikin ba ne, kwan ne ba zai iya karɓa ba.
Mm. Mm.
Me yasa Imam Ali ya bashi amsa? Saboda ya san cewa wannan burhani yake nema, dalili yake nema, malami ne.
Eh, shi yana da muƙaddimat.
Wa illa in ya bashi irin amsar wancan mai rigima, zai ce ai ba sawa aka yi ba, fotonta ne aka ɗauko, ido foton sarari yake ɗaukowa, ai ba sa shi aka yi ba.
Mhm. Mhm. Ni kuma ina magana a ɗauko ta bima hiya hiya.
Ni kuma ina maganar a ɗauko ba a ɗauki hotonta a sa ba.
Eh,
Imam Sadiq me yasa ya ba wancan amsar?
saboda shi mujadala yake yi
Saboda ya san mujadala yake yi, shi ba gaskiya ba dalili yake nema ba, kawai yana so ya tabbatar Allah ba da iko ne.
kuma sosan gaske.
So wannan amma duka abu nawa suka tabbatar? Abu ɗaya ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Sosai. Sosai.
Imam Sadiq ya tabbatar mu da hanyar mujadala da jayayya cewa ya za a iya. Imam Ali alaihi salam ta hanyar burhan da hikima ya ce abin da kake nema ba zai yi ba, amma naƙasu ɗin da tawayar ta menene? Ta kwaice.
Mhm. Mhm.
Kwan ne ba zai iya ɗaukar duniya ba. Wa illa Allah subhanahu wa ta'ala da kwai ya an shirya halicce shi yanda zai iya karɓar duniyar ba tare da an ƙara mishi girma ba, an rage ma duniya girma, da ya ɗauka duniyar ya sanya mishi.
Da ya saka.
Amma me yasa ba zai yi haka ba?
Mhm.
Saboda kwan ne ba zai iya karɓa ba.
Mm.
Kwan ne bai da ƙabiliya, ba zai iya karɓa ba.
Sosai. Mm.
Saboda haka addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi yakan ba kowa ne daidai da zarfin shi, daidai da makan shi.
Mm. Mhm.
Ruwa ne kowa yana karɓa menene?
Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha.
Ma'an awdiyatun bi qadariha.
Mm.
Kowa zuciyar shi daidai yanda yake, daidai yanda manzon Allah yake bashi.
Mm. Mm.
Amma hakika nawa yake bashi? Hakika ɗaya.
Guda ce sosai. Mm.
Abin da yake bayarwa ruwa ne.
Mhm.
Ruwan da yake cikin bokiti shine wanda yake cikin kofi, amma kowa yana karɓa daidai da menene?
Sai dai kowane daidai hajam ɗin, daidai faɗin shi ne, daidai si'an shi.
Dai abin da yake da shi, ƙabiliyar shi.
Mm. Mhm, mhm.
Wala Allah wani failasufi ne, in ya karɓe shi zai zama cewa bakan shi yana da girma.
Mhm. Kaga yana buƙata da yawa.
Sannan bayan ya karɓi abin da manzon Allah ya bashi, me zai same shi?
Mhm.
Zai same shi rigar falsafa. Amma abin da manzon Allah ya bashi falsafa ce, la, ba falsafa ba ne, kwanon shi ne ja.
Sosan gaske. Mm. Eh, shi yasa ya koma ja.
Lokacin da ya karɓi ruwa, dole ruwan ya ɗauki kalan menene?
Ja sosai.
Kwanon shi na ja. Wani sai rusa suluku yake yi kawai, shi yana so ya yi fana'i da a cikin Allah subhanahu wa ta'ala, da zuciya yake so yi tafiya.
Eh, arifi ne. Eh, bawan Allah.
Manzon Allah zai bashi ruwa. In ya bashi ruwa, shi kuma zai sa mai rigar menene?
Irfani, sai shigan su fari kal bawan Allah.
Irfani da sufanci. Ya ce akwai buƙatar ka narke a cikin Allah.
Mm.
Wallahi ya zo ya gaya mu failasufi da yake kasan tsakanin Abu Sa'id Abul Khairi da Abu Ali Ibn Sina, Shekul Ra'is, da yake kaga wannan ba falsafe ne, wannan kuma arifi ne.
Kamar tabbashin nan gina. Mm. Shi kuma wanda arifi ne sosai.
So ya tarar da Shekul Ra'is duk abin da Abu Sa'id Abul Khairi ya kai ya zuwa gare shi ta hanyar sairu da suluk, hankalin Ibn Sina ya kai ya zuwa gare shi.
Sosan gaske.
Sai ya ce ma Ibn Sina, akwai wani baya iya tafiya sai ya dogara da sanda.
Mm. Kaga wannan ba wata magana suke yi.
Wannan yake nuna cewa makaho ne, baya iya tafiya sai da sanda. In ya isa ya aje sandar shi ya yi tafiya.
Mm. To.
Me yake ce ma Abu Ali Ibn Sina? Kai ba za ka iya gane komai ba sai da hankali da lissafi.
Mhm. Sai da ƙwaƙwalwa, aje ƙwaƙwalwan.
Aje hankalin da lissafin, ka yi sairu da suluku,
Ka bari da zuciyanka.
ka bari zuciyarka ta kai ya zuwa ga waɗannan hakikokin da ka kai.
Haƙa'iq ɗin.
Shi kuma failasufi me yake ce mishi?
Yes.
Ya ce ba matsala, ni da abin da na kai gare shi zan iya sa wani
Ya karɓa, ya gamsu da shi Sosai.
gane. Amma kai ba za ka iya ganar da shi ba.
Sosai.
Sai dai ka ce mai ya zo ya yi sairu da suluku, sai ya kwashi shekaru, sai ya yi ta tafiya ya kai matsayin da ka kai shi, kuma baya buƙatar ya kai matsayina.
Ya taho sai ya cimma.
Lissafa mishi zan yi daidai da hankalin shi ya karɓi abin da na bashi.
N plus A equal B, haka zai gane shi da sauri.
So me nake so in ce, duk wannan falsafa, irfani wa duk suwa suka sanya shi?
Mutane ne.
Mutane ne.
Da au'iyan
Wa illa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo ruwa ya ba su, su suke da kalar falsafanci suka samu falsafanci, su suke da sairu suluk suka sami shi sairu da suluk ɗin shi. Ba ame ne Maulana ya sami shi riga amawa, malamin lissafi ne, dan boko ne, kowa ne, kowa da yanda ya samu musuluncin na riga. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me ya bayar? Abu ɗaya ya bayar.
Rasulullah.
Amma kuma kowa yana karɓar shi daidai da makanshi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi magana da kowa daidai Hankalin shi.
da hankalin shi.
Amma a lokaci guda kuma ɗan ƙarami manzon Allah baya barin shi ya ta zama baya da lissafi, la ɗago shi yake.
Sosan gaske.
Kullun ɗago shi yake yi. Jahili manzon Allah baya barin shi a matsayin jahili, kullun ɗago shi yake yi saboda ya kai ƙololuwar gurin da mai ilimi zai iya kaiwa.
Sosan gaske.
Marar lissafi saboda ya kai ƙololuwa gurin da mai lissafi zai iya kaiwa. Amma tare da haka abu ɗaya yake ba su, sannan kuma baya amfana da jahilcinsu gurin ɗaura su akan hanya. Kalla, baya ba su sake-saken zuci, baya ba su abin da yake khiyal ne.
Ruɗu ne.
Abin nan sake-saken zuciya ne ko hankali ne kawai ya zauna ya sawwara shi, baya da hakika. La, manzan Allah hakika yake bayarwa, amma kuma a lokaci guda yana ba kowa abin da zai iya ɗauka. Sannan abin da ƙarami ya ɗauka shine dai ya ba babba, illa kawai babba saboda makanshi ya fi girma.
Makanshi yana da faɗi.
Wannan yasa ya karɓi mai yawa, ƙarami ya karɓi mai daidai.
Daidai istita'an shi. To insha Allah karmakalla Insha
Wannan zama mai zuwa, wannan kulasa ɗin abin da Ayatollah Jawadi a wannan tafsirin maudu'i na shi ya yi ishara da nuni zuwa gare shi.
Sosai.
Zama mai zuwa zan iya karasa bayani, musamman ma wani lokaci zai iya yiwa a gurin mutanen mu ya zama abin da na faɗa ya zama ba amma waƙi da reality kuma aya Alƙur'ani ce, balantana wani ya ce muna da ifi ne.
Wani matsala ce jadida sosan gaske.
La, da al'ummar musulmi sun san cewa an ce kira da hikima ya da mau'iza hasana wajadilhum.
Sosai. Da kuma billati hiya ahsan.
Me yasa za a bashi wannan hanyoyin guda uku?
Sosai. To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon.
To Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa muna da rai da lafiya zan yi ƙarin bayani.
To insha
Musamman da ya zama manzan Allah ya samu ɗalibin da yana da makan da ya ɗauki komai da komai, Imam Ali alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu.
Wanda ya sa malaman falsafan musulunci a ina su tike gurin Masu sayaro da suluku a gurin wa suke tikewa?
Sai suka tuƙe gare shi. In baka kai can ba, ba za ka isa ba.
Masu luga wa kowa zaka ga awa yake tikewa. Me yasa?
Ga Imam
Saboda makan shi yana da faɗin da zai iya ɗaukar komai.
Shina da babban
Yana da babban kwano, Malam Mustapha, da zai iya ɗaukar komai.
Ya Allah. To Allah ta'ala ya amfanar da mu. Malam, muna da saƙo daga wannan nomba daga Najeriya kenan a 9287. Sai dai saƙon baya da alaƙa da shiri, wannan shirin da ya gabata ne. So sai kuma mai wannan nomba 90, 79 94 a ƙarshe, shi ma daga Najeriya. To insha Allah malam, ana turo saƙo ne na rubutu. Insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talata Mafara, barka da shigowa.
Yawa malam, ina gaida babban bako na musamman.
Malam yana tare da ku.
Malam, na godiya ƙwarai.
Da fatan Allah ya saka malam da alheri.
Alfarman Zahra Albatul.
Da farko dai ina sanar da kai da malam bishara an haifa min ɗiya Maimunatu.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya albarkace ta alfarman na Fatima salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya taya ku tarbiyya.
Alfarma annabi da ahlul
Amin malam.
Amin malam, ina bara addu'a ga 'yan uwa masu kallon TV Alwilaya Hausa.
Insha Allah.
Allah ya ba yarinyar da mahaifiyarta lafiya ga baki ɗaya, alfarma Annabi da Ahlul Bait.
Insha Allah.
Amin malam, karatun yau malam akwai abubuwa da zan faɗa waɗanda ke nuna abin da malam ya faɗa haka ne dangane da ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Alaihi afdal salatu wassalam.
Akwai yaƙoƙa waɗanda aka yi waɗanda akan annabi maimakon ya tura Imam Ali kai tsaye, amma ba zai haka ba, sai ya ce wani ya je. Sai wani ya je ya dawo ya gaza, sai ya ce wani ya je. Sai wani ya je ya dawo ya gaza, sannan wani ya je. Daga ƙarshen dai sai a kira Imam a tura shi ya je wajen. Kaga farkon lamari da Imam yake tura tun farko, to da komai yana iya faruwa, amma kamar yadda malam ya bayani, annabi yakan sa abu daidai da hankalin mutane ko mutum. Kaga kuma in ka dubi yadda aka yi sulhu na Hudaybiya, yadda kaga dai ana ganin kamar ya kamata ne a je, amma annabi ya dubi mutanen da za a yi da su da kuma waɗanda ya ɗauko, sai ce ya yarda a fasa shiga a koma. Har wasu na ganin kamar annabi ya zai yi haka, amma ga kamar yadda malam ya faɗa, annabi ya san al'ummarsa, ya san hankalin mutane, duk abin da zai sa shi daidai. In ka dubi yadda annabi ya isar da saƙon Gadir, ka duba shi inda ake isar, ake faɗa wa annabi ya isar da saƙo, lokaci ya zai koma ya faɗa ma al'umma, ya koya ma al'umma aikin hajji, ya kuma faɗa musu inda zai bar su. Amma in ka duba malam, annabi bai haka aka ce dai sai da aka je aikin hajji dai aka dawo aka zo wurin abin da ya faru dai kowa ya san abin da ya faru. Zaka malam abin da ya faru daga yadda annabi alaihi salatu wasalam, lalle wannan haka ne. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, murna ga ƴan uwan mu ahli suna da mu wanda ya riko da annabi. Ina godiya malam, a tashi lafiya.
Muna godiya Alhaji Abu, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya.
To malam, muna da saƙo daga baban Abdullahi Lafiya kenan, yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma malam, Allah ya saka da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alwilaya.
Barka malam, ya haƙuri?
Malam Mustapha Garba, danganan malam ne da Kataba.
Danganan malam, barka da shigowa, kwana da yawa.
Alhamdulillah, ya kwana biyu, ya ƙoƙarin ku?
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
To Allah mana agaji.
Alfarman Zahra
A isar da gaisuwa na daga ga babban malaminmu Sheikh Malam Judi.
Malam yana tare da ku.
Alhamdulillah, karatu dai kan wannan baiwa da Allah ya mana na samun wannan tasha na Alwilaya. Sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. In wannan malamin ya hau ka ji kaman shine ƙarshe. In wannan ya zo ka ji shine ƙarshe, amma dai Judi kan mun ɗaga mar tuta. Allah ya ƙara basira.
Alfarman Zahra
Ana buɗe karatu yadda ba sai wani ya yi tambaya ba. Duk sako da ake so ya isa yana isa yadda ake buƙata. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira. Masha Allah, Allah ya taimaki jagoran mu sai Ibrahim Zakzaki, Allah ya cika mishi burinsa.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
To malam, muna da saƙo daga wannan numba daga Niger, sai dai mai abun nan mai shi wannan saƙon ya yi rubutu da Larabci ne, tambaya yake yi.
To wala za ka iya fassarawa, Malam Mustapha.
Yake cewa yana so ya san ina ne shi gidan wannan TV yake. Muna godiya sosai, insha Allah. Yawa.
Gidan TV musamman ci gaban wannan zamani din Ko ina zai iya sosai mana, tunda shi kanshi in ya kalla wani lokaci zai ga a harumma masu alfarma, wanda wani lokaci kuma zai ga
zamani sosai. Ya kasance gaskiya. A kaman gida ake.
Yawa, a Najeriya ake ɗaukar program ɗin.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ina fata yana magana da Alwilaya.
Eh, kana tare da Alwilaya malam, barka da shigowa.
Yawa malam, an lafiya?
Alhamdulillah.
A yi samun da saƙon gaisuwa ga Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansa.
Godiya malam, saka da
Ya sunan malamin?
Sunana Askari Jibrin Yawo.
Askari.
Askari Jibrin Yawuri.
To, masha Allah, Malam Askar.
Malam Askari, muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai, ya ƙoƙari?
To, alhamdulillah, malam.
Na'am.
Malam, ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Malam, tambaya ne da ni haka.
To, Allah ya sa na sani, malam.
Bismillah, malam.
Ni ne ke da kuɗi a account haka. Sai nake so a bani kuɗi wajen mai POS haka. To sai ke cewa sai na tura mai 60,000. Idan na tura mai 60,000, sai mai transfer na 60,000, sai ya ba da 50,000. Shi wannan 10,000 shi ne la'adan transfer da na yi mai. Kuɗin da zai bani cash. Malam, to shi ne ke tambaya, wannan babu laifi inda yana cikin masu haka?
To malam, insha
To, insha Allah malam, tambayanka ta hita. Akwai wata tambaya ne?
Zahiri.
To, muna godiya sosai.
Sosai. Shi abin da yake da alaƙa da wannan matsala din, musamman da ya zama ana cikin halin a Najeriya.
haraju da maraju, malam.
So Malam Ibrahim Abdallah, insha Allah za a bar mishi wannan tambaya din, in ya zo sai ya amsa, musamman da ya zama tana da alaƙa da Hukunce-hukunce ne, kuma zai bambanta da salon ya aka yi.
alaƙa da ahkam ne.
Tunda wani lokaci zai zama cewa mutum ɗaya an ba shi amsa ne, amma daidai da shi yanayin shi, wanda a dunkule mutane ne guda biyu. Akwai wanda shi yanzu karɓa zai yi, akwai kuma mai wannan sana'a ɗin.
Bada Sosai.
Wannan hukuncin su zai iya bambanta. Amma dai a dunkule, shi wanda zai karɓa, musamman in aka yi maganar darura ko kuma wani lokaci ya zama in bai bayar ba hasara zai yi, kaga wannan ba wani wanda zai cewa
Ko kuma in ya karɓa daidai da yanda aka turo mishi ya ba da haka nan, shi ma zai yi asara.
Yawwa, kaga so kaga ba wanda zai ce shi wanda zai bayar lalura ta kama ko kuma in bai yi ba zai yi hasara. Wannan dama a addini ba zai taba ce mishi wai kar yayi ba, tunda shi ba cutuwa yake ba, yanzu shi ake cutuwa. Illa bahasi shi yanzu wanda ya cuce shi yanzu cutuwa ya yi ko kuma mu'amala ce. So kaga wannan bahasi ne daban. Shi wani lokaci zai iya zama mu'amala, in ya zama wani abu ne da a hankalce ba wani abu ne mai yawa ba, da gaske abin da ya nema a matsayin ladar aikin shi wani abu ne da wanda in mutum ya irin wannan aikin za a bashi wannan, shi ma kaga ta janibin shi za a ce ba matsala. Wato a dunkule dai ina so in ce Malam Ibrahim insha Allah zai zo ya ba da amsa Insha Allah ta duka janibi guda biyu.
Zai yi bayani mufassalan. Ɓangare biyu ɗin sosai.
Amma shi in aka ce za a cuci mutum ko lalura ta zo, wannan kaga dama bayan da za a yi addini ya ce mishi fa wai kana ji kuɗin ka za su halaka, kuma ga inda in ka ba da wani abu za kuɗin ka za su fito, wai ya ce mai kar ya karɓa. Alawa addini ba zai taɓa yin wannan ba, ko da ko wasu suna fatawoyinsu. Alhaƙ wal insafu dai Malam Ibrahim zai ba da amsa a kai, kar ya zama na shiga a haka. So insha Allah zama ranar Alhamis insha Allah Malam Ibrahim Abdallah zai ba da amsa.
To malam, muna da sako daga Aminu Usman Sokoto, ya ce: "Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe, ina muku fatan alkhairi, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha, Allah ya saka muku da mafifici alkhairi." To insha Allah Malam Aminu Usman Sokoto, muna godiya sosai da wannan sako. To akarmakalla, sai kuma sako da ga wannan namba 6294 yake cewa ya ƙoƙari, ya aiki. To alhamdulillah, muna godiya sosai. Akarmakalla, wannan su ne kaman sakonnin da suke da alaƙa da shi shirin namu.
To Malam Mustapha, wala Allah za mu iya ɗorawa kafin ya zama cewa masu lokacin shi dan uwan da ya yi tambaya ya yi haƙuri, insha Allah Malam Ibrahim Abdallah in ya zo zai ba da amsa da saboda ya kamata ya ba da amsa ne ta kallon janibobi mabambanta, yawa wanda insha
Insha Allah. Na'am, Insha Allah zai zo sai shi. Duka ɓangaren biyu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Malam, barka da rana.
Barka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, ya aikin ku?
A godiya ga Allah, alhamdulillah. Ya sunan malamin?
Kana magana da Muhammad Khalid Musa Kaba.
To Muhammad Khalid, barka da shigowa.
Barka da dare.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To malam, ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Amin. Muna godiya sosai.
Allah ta'ala ya saka alkhairi, Allah ya kara hasken makaranta.
Bijahi Zahra al-Batul.
Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
Ilahi bijahi Zahra al-Batul.
Na godiya ƙwarai.
To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To akramakallah, insha Allah kafin dai kira ya shigo.
Yawwa, to shi wanda ya tambaya ba wai na amsa ba ne, tunda kadiya ce da tana da buƙatar Banda ɓangaren masu mu'amala, shi ma akwai ɓangaren da zai iya shigowa a ciki.
Ɓangare biyu ne sosai.
Wanda kuma za ka ga a fiƙihance ana la'akari da shi, nizami da tsarin da to insha Allah.
Muna da wani bisa, afuwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna magana.
To malam.
To sautin ke yana abin nan, Yana karkatsewa.
yana ɗan yankewa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya.
Allah ina tambaya ne.
Bismillah malam.
Nake cewa da Allah ban sani ba wai menene bambanci tsakanin Abi Talib ɗin 'yan Shi'a da 'yan Sunna?
Na'am.
Dan sa turkan da yayi na fahimci cewa kamar Abu Talib a wajen 'yan Shi'a ya musulunta tun lokacin da aka aiko annabi. Amma mu a duniyar sunna suna ta cewa Abu Talib ya mutu a ba musulmi ba.
Na'am.
Shin shi Abu Talib ɗin su biyu ne a duniya ko guda ɗaya ne? Guda ɗaya ne, me yasa aka samu bambancin? Wani suke cewa ya musulunta, wani suna cewa bai musulunta ba.
Na'am.
Da Allah ina neman a dan taimaka min da amsan wannan.
Sunan malamin.
Malam, tambaya ce insafi mai ma'ana.
Sunan malamin.
To malam, tambaya ɗin shi insafi tambaya ce mai ma'ana.
To muna godiya sosan gaske. Sosan gaske malam.
Alhaku wal insafu, Abu Talib alhaku wal insafu mutum ɗaya ne. Illa to To afuwan malam, wala Allah kila bai gama ba na fara ba da amsa.
Yanzu ne ya tafi.
Abu Talib mutum ɗaya ne. Na kawai akan al'amarin Abu Talib a dunkule siyasa ta shigo. Wannan yasa malaman sunna ba wai duk cikar su ba ne suke cewa Abu Talib kafiri ba ne.
Sosai, na'am.
Abu Talib akwai malaman sunna da duk abin da suka mallaka na ƙarfi sun tabbatar da cewa mumini ne.
Na'am.
Wanda akwai muƙaddimar farko da abin da yake a ƙwaƙwalwa ta Ibn Athir ya kawo tashin farko a cikin abin da ya faɗa cewa iyalan gidan annabi sun tafi akan cewa Abu Talib mumini ne. Wannan kaga ƙa'ida ta farko, bayan da za a yi ahlul baita adara bima fihi.
Bima fihi, sosai.
Mutanen gida su suka san gidansu.
Sosan gaske.
So bayan da za a yi su tafi cewa Abu Talib mumini ne alhali kuma ba mumini ba ne.
Ba mu'mini.
Ƙari akan wannan.
To afwan malam, muna da wani bisa layi.
To la mushkila Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Daga Ghana.
Assalamu
Gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gaishe da malam, muna gaishe da malaman mu nan duka.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai.
Kullum mu kuma gaskiyan da yake nan karatun da yake.
Na'am.
Allah ya taimaki duka, kuma muna gaishe da malaman mu nan duka.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai malam Alhassan, Alhassan, mun gode ƙwarai.
To muna godiya sosai malam Alhassan, Allah ta'ala ya ba da lada.
Yawa, to shi Abu Talib.
To akwai wani bisa layi na.
La mushkila, Lokacin su ne.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah Mustafa, barka da dare.
Barka malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya fama da jama'a.
Godiya ga Allah, alhamdulillah. Ya sunan malamin?
Ahmad ne daga Bajoga.
To malam Ahmad, barka da shigowa.
Na bugo ne in yi gaisuwa kuma in yi da murnar mu na ainihin Maulidin Imam Hassan, Imam Hussein da kuma Abul Fadl Abbas.
Allah ta'ala ya maimaita mana a awaman.
Godiya ƙwarai, Allah ya maimaita mana Malam.
La ya rabbal alamin, kuma a samu cikin addu'o'i, muna da barin addu'a.
Amin, mu ma muna baran taku addu'a malam.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah, madalla.
To muna godiya sosai malam.
Mun gode ƙwarai malam. Mun gode, mun gode, mun gode. Yawa, to shi Abu Talib a dunkule har a duniyar malaman sunna ba duk cikar malaman sunna ba ne suke cewa gaskiya kafiri ba ne.
Kafiri ne, na'am.
Da akwai malamai da sun halitta sun rubuta akan tabbatar da imanin shi.
To muna da wani Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Mukhtar, Ibrahim Mukhtar, yauwa.
Barka da barka.
Malam Ibrahim, Barka da shigowa.
To, Malam Mustapha Garba, to abin ne babu cewa kuma.
Haka haka ai.
A zuciya da ruhi.
Al'amura ne sai godiya.
Shi yayi yawa.
Na'am.
Kullum lokacin su mara hasla a kudu su ne suke tada generation. Suna Najeriya, duk da ko da ina sauraron kuma a da
Na'am.
Dan kan amma da zarar lokacin da za a yi sai su ɗauke mana wuta, da zarar za a yi kiri tare da kuma masha Allah.
Malam Ibrahim, Sabis ya ƙi ba da haɗin kai, sautin yana karkatsewa sosai.
Sosai, muna godiya ƙwarai. Wasu zantukan nashi suna bayyana na ɗauke wuta da sauransu.
Sosai, sosai.
Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
Tare ne yanzu?
Eh, yawa, muna jin ka sosai.
Muna ji sosai Malam Ibrahim Muktar.
Yawa, nake cewa ko Malam Yusuf ya ce karatu ne wanda ya kamata
Sabis ɗin ya ƙiya Malam Ibrahim, yana karkatsewa sosai, ba ma jin wasu kalmomin ba sa hita.
Network ɗin ya ƙi. Sosai, wasu kalmomin muke
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Muna godiya sosai Malam Ibrahim Mukhtar.
Kwarai, Malam Mun ji daɗi sosai da muka ji muryarka, Allah ya saka da alkhairi, ya bar zumunci.
Allah ta'ala ya ba da lada. Sosan gaske.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah.
Yawa, to a dunkule Abu Ɗalib mutum ɗaya ne.
To, insha Allah Yawa, kuka ce siyasa ce ta shigo cikin
Yawa, siyasa ce insafi ta shigo, saboda masu ƙoƙarin su jingina mishi kafirci wani abu ne da zaka iya cewa daga baya aka kirkire shi. Wannan da akwai wani malamin suna da yake cewa abin da zai ƙara nuna ma daga baya aka kirkire cewa Abu Ɗalib kafiri ne, ka lura lokacin da Imam Ali alaihi salam yana raye, ba wanda ya taɓa yi mai gori 'yan hamayya.
Sosai.
Abokanan hamayya shi ba su taɓa yi mai gori da wannan ba.
Wanda kun ga hatta shi sai da suka yi tuhuma, sai da suka tuhuma.
Yawa, wanda kuma wani lokaci in suka yi abu, Imam Ali zai ce musu kamar ba wane ba ne lokacin da ya shigo musulunci lokaci kaza. Insha Allah.
Malam, muna da wani bisa layi, afwan. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu.
Allah karim. Allah yana jin mu, sautin shi ne baya shigo.
Ko bai fara magana ba, yana da saurari. Assalamu alaikum rahmatullah. To wayan shi ya katse, insha Allah.
To, mun rasa malamin. To wannan a dunkule Abu Ɗalib ɗaya ne, sannan ba iya mabiya makaranta Ahlul Baiti ba ne. Na farko, Ahlul Baiti suna cewa mumini ne.
Mu'mini ne sosai.
Ba kawai mumini ba ne, babba ne daga cikin bayan Allah. Mabiyansu 'yan Shi'a suna cewa mumini ne. Wannan gabaki ɗaya sun yi ijima'i a kai. Wasu daga cikin malaman sunna su ma suna faɗa mumini ne, kuma da duk abin da suka mallaka na ƙarfi da tabbatar da imanin shi sun kawo dalili. Sannan duk wata ruwaya da ake kawowa mai nuna cewa kafiri ne, sai da suka tabbatar da rashin ingancinta.
Ingancinta Sosai.
Amma a dunkule da kalma ɗaya, alhaku wal insafu, siyasa ce. Kuma saboda wannan abin da na faɗa na matakan da aka ɗauka, Abu Ɗalib ya ba da amsa, malaman sunna duk sun kawo shi.
Sosan gaske.
Lubbin matsalabin malaman sunna duk sun kawo shi.
Sosan gaske.
Wanda ya aka yi, ina sabiquna al-awwaluna? Ai suna nan a wannan lokacin.
Sosan.
Me yasa shi yake ba shi kariya ne?
Me yasa kuma san da yake raye yake ba manzan Allah kariya ne har zuwa ƙarshen rayuwar shi?
Zuwa ƙarshen muka yi yaren wasu malaman sunna suka ce Abu Ɗalib da Nana Khadija suna barin duniya aka ɗauke musulunci daga Makka ya koma Madina.
Lokacin da ya bar duniya kuma manzan Allah ya Sosai, saboda bai da gata yanzu.
Saboda yawa, sai yaushe manzon Allah ya bar Makka? Kamar yadda suke cewa sai da Nana Khadija da Abu Ɗalib suka rasu.
Sosan gaske.
Amma duk sauran sabiqun al-awwaluna ai suna nan a Makka din, amma manzon Allah bai zauna ba. Sai da aka ɗauke Abu Talib da Nana Khadija suka ce sannan manzon Allah ya bar menene?
Ya bar
Musulunci ya tashi daga Makka ya koma menene? Madina. So a dunkule abin da nake so in ce ma dan uwa, Abu Talib ƙwaya ɗaya ne. Ahlul Baiti sun tafi mumini ne, yan Shi'a sun tafi mumini ne, wani ba alin malaman sunna ya tafi akan cewa
mumini ne. To insha Allah akar maka muna godiya sosai, kuma insha Allah nan muka kawo ƙarshen Shi wannan darasi da fata Allah Ta'ala ya amfanar da mu da abun da muka ji.
To, insha Allah. To, insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.